Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanan labarai.
Jami'an ƙananan hukumomi a jihar Kaduna a arewacin Najeriya sun ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane sama da 100 tsakanin ranakun Asabar da Lahadi. Amurka bata kauda yiwuwar ci gaba da barin sojojinta a jamhuriyar Nijar ba, duk da sanarwar da gwamnatin sojan ƙasar ta fitar mai cewa Nijar ta fita daga yarjejeniyar da ta ba sojojin Amurka da ke ayyukan yaƙi da ta'addanci damar kasancewa ƙasar. Shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a jiya Litinin, inda ya bayyana damuwarsa game da yadda Isra'ila ke yaƙi da mayaƙan Hamas a Gaza.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa wasu 'yan ƙasar Rasha da ke gudun hijira a Turai sun bayyana rashin jin daɗin su game da nasarar zaɓe da shugaba Putin ya samu.
Ja, als ein Student, die in Kiew studiert.
Ya ce ba shiri na bar Ukraine, na yi ta fatan ganin an kawo ƙarshen rikicin don na koma na kammala karatuna. Yanzu sai yanda hali ya yi.
Kamar kowace safiyar Talata, yau ba muna tafe da shirin Tsaka Mai Wuya na Ali Mustapha Sokoto, wanda a yau shirin zai duba batun kafa rundunar 'yan sandan jiha a jihohin Najeriya, duba da yadda satar mutane ke karuwa a wannan lokacin. Muna kuma ɗauke da saƙon watan Ramadana daga bakin Tijjani Sheikh Umar Titi daga Gombe. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya tukuna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Jami'an ƙananan hukumomi a jihar Kaduna da ke Najeriya sun ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane sama da 100 tsakanin ranakun Asabar da Lahadi a jihar. Satar mutane da miyagu da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke yi don neman kuɗin fansa ya kusan zama ruwan dare a Najeriya, musamman a arewacin ƙasar, inda ga dukkan alama hukumomi sun kasa taka masu birki. Wani jami'in yankin ya faɗawa kafafen yada labaran Najeriya cewa 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Kajuru Station da ke jihar Kaduna da misalin ƙarfe 10 na dare a ranar Lahadi, inda suka sace mutane 87, ciki har da mata da yara. Jami'ai sun ce maharan sun kuma ɓalla shaguna don satar abinci da sauran kayayyaki. Wannan lamarin dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan sace wasu mutane 16 da suka hada da mata 15 da namiji ɗaya a wani harin daban a unguwar Dogon Noma da ke kusa, a cewar jami'an. Amurka bata kauda yiwuwar ci gaba da barin sojojinta a jamhuriyar Nijar ba, duk da sanarwar da gwamnatin sojan ƙasar ta fitar mai cewa Nijar ta fita daga yarjejeniyar da ta ba sojojin Amurka da ke ayyukan yaƙi da ta'addanci damar kasancewa a ƙasar. Jami'an tsaron Amurka sun faɗa a jiya Litinin cewa har yanzu Amurka bata janye ko ɗaya daga cikin sojojinta kusan 1,000 daga Nijar ba. Haka kuma jami'an fadar White House da na ma'aikatar harkokin wajen Amurka sun ce ana ci gaba da tattaunawa da jami'an Nijar. Muna ci gaba da tuntuɓar juna, abin da mataimakiyar sakataren yada labaran Pentagon Sabrina Singh ta faɗawa manema labarai kenan a jiya Litinin. Ta ƙara da cewa har yanzu sojojin da ke mulki a Nijar ba su ba da bayanai akan ba sojojin Amurka wa'adin ficewa daga ƙasar ba. A ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, mataimakin kakakin hukumar Vedant Patel ya ce yawancin tattaunawar da ake yi a yanzu ana yin ta ne ta ofishin jakadancin Amurka. A jiya Litinin shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a karon farko cikin sama da wata ɗaya, inda ya bayyana damuwarsa game da yadda Isra'ila ke yaƙi da mayaƙan Hamas a Gaza da kuma shirinta na kai hari ta ƙasa a kudancin birnin Rafa da ke kusa da iyakar ƙasar Masar. Mai ba da shawara kan harkokin tsaro a fadar White House Jake Sullivan ya ce Biden ya shaidawa shugaban na Isra'ila ta wayar tarho cewa, "Muna da buri ɗaya na murƙushe ƙungiyar Hamas. Mun yi imanin cewa kana buƙatar wata ƙwaƙƙwarar ɗorarriyar dabara don ganin hakan ta faru." Sullivan ya kira shirin Netanyahu na kai hare-hare ta ƙasa a Rafa kuskure. Fiye da Falasɗinawa miliyan 1 ne suka fake a wasu matsugunan wucin gadi a ƙoƙarin kare kansu daga tashin hankalin, da yawa daga cikinsu bisa ga umarnin sojojin Isra'ila da suka sa su barin gidajensu a arewacin Gaza, yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hari a yankin.
An jima kaɗan Maryam za ta sake ciwowa da ci gaban labaran duniya.
Amma kafin nan, biyo bayan nasarar sake zaɓen shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a ranar Lahadi, ɗaruruwan 'yan ƙasar Rasha da suke neman mafaka a ƙasar Jamus sun ce nasarar da Putin ya yi za ta sa ba za su iya komawa ƙasarsu ba. Wasu da suka nemi a sakai sunansu sun bayyana rashin jin daɗin su tare da bayyana damuwa game da cewa wannan nasarar ka iya yin mummunan tasiri a kan yaƙi da Putin ɗin yake yi da ƙasar Ukraine. Wakiliyarmu a birnin Bonn, Ramatu Baba, ta aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Прежде всего, поблагодарить граждан России. Мы все одна команда. Всех граждан России, которые пришли на избирательные участки и проголосовали.
Muryar shugaba Vladimir Putin kenan a jawabinsa na farko bayan nasararsa a babban zaɓen ƙasar ta Rasha.
Еще раз
Yana mai cewa muddin 'yan ƙasar Rasha suka haɗa kansu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to babu mai iya musu barazana, abin da ke zama tamkar martani ga sukar da yake sha daga manyan ƙasashen duniya da ba wasu 'yan ƙasar da ke neman mafaka a sauran ƙasashen duniya kamar nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
это чрезвычайно важная вещь. Она не носит формально-юридического характера. Источником власти в стране является российский народ.
Ɗalibai da dama da sauran 'yan Rasha da suka nemi mafakar siyasa a ƙasar ta Jamus dai sun yi ni ne cikin alhini. Ba su dai yadda Muryar Amurka ta naɗi muryarsu ba, sai dai shugabarsu da bata amince na faɗi sunanta ba, ta yi tsokaci tana mai cewa damuwarsu ita ce tasirin da nasarar Putin za ta iya yi ga rikicinsa da Ukraine da suke fatan ganin bayansa.
Переизбрание Путина в президенты и то, как на это повлияет
Ta ce ina da yaƙinan cewa bayan sake zaɓen Putin dangantakar Rasha da Ukraine za ta ƙara taɓarɓarewa, kuma yaƙin zai ci gaba ne kawai. Fararen hula za su ci gaba da mutuwa, yaƙin zai koma na rashin imani da rashin ma'ana.
политические репрессии и преступления, которые происходят в сторону оппозиции в России.
Su kuma 'yan Ukraine da ke da fatan ganin sun koma ƙasarsu nan ba da jimawa ba, murna ce ta koma ciki bayan da suka wayi gari da labarin nasarar lashe zaɓen da shugaba Putin ya yi a karo na biyar.
Ich war sehr überrascht, als ich im deutschen Radio hörte, dass Putin, egal was passiert, die Unterstützung der russischen Bürger erhält.
Maraya Olga kenan da ke cewa ta kaɗu da jin labarin nasarar Putin, ta ce ta jima tana mamaki, tana tambayan kanta ya aka yi haka a ce mutum guda ya dawwama kan mulki duk da cewa ba daɗin shugabancinsa ake ji ba.
Ich kann seit vielen Jahren nicht verstehen, warum er fast automatisch eine zweite Amtszeit gewählt wird. Er liefert keine Proben für Er hält seine Gewalt
Ta ce yanzu dai ba za ta ga cikan burinta ba na ganin an kawo ƙarshen rikicin har ta samu ta koma gida.
Aber ich denke, es ist notwendig, Verletzten Personen Prinzipien der Regierungsbekämpfung.
Ga wasu daga cikin ɗaliban da rikicin ya katse wa karatu da ala dole suka tsere daga Ukraine kamar Hernandez.
Ja, als ein Student, die in Kiew studiert, im deutschen Fernsehen führte dazu, dass
Ya ce ba shiri na bar Ukraine, na yi ta fatan ganin an kawo ƙarshen rikicin don na koma na kammala karatuna.
das Studium nicht mehr weitergeführt hat, aber jetzt, dass der Putin wieder gewählt wird, dann können wir auch weiter unsere Studien.
Yanzu sai yanda hali ya yi. To zaɓen na ƙasar Rasha dai ya ci gaba da ɗaukar hankalin duniya, inda manyan shugabannin ƙasashen da ke takun saƙa da Rashan suka ci gaba da Allah wadai da sakamakon wannan zaɓen. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka daga birnin Bonn na tarayyar Jamus.
A gaida Ramatu Baba da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da kuma Instagram. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
An yi wa wani ɗan jaridar kamfanin dillancin labaran Aljazira duka a jiya Litinin, sannan sojojin Isra'ila sun tafi da shi a lokacin da yake ba da rahoto akan harin da aka kai a wani asibiti a Gaza, a cewar kafar yada labaran. Kafar Aljazira ta bayar da rahoton cewa jami'an tsaron Isra'ila sun yi wa wakilinsu na sashen Larabci Ismail Algol duka, suka kuma lalata masa kayan aiki tare da kama shi da wasu ma'aikatan kafafen yada labarai da na asibiti. An tilastawa Ismail cire kayansa kafin sojojin su tafi da shi, a cewar Aljazira. Ya zuwa yammacin jiya Litinin, kafar yada labaran ta ƙasar Qatar ta ce bata iya magana da shi ba. Aljazira da masu sa ido kan kafafen yada labarai na ƙasa da ƙasa sun yi kira da a gaggauta sakin Ismail da sauran 'yan jaridar da aka tsare.
Wasu ɓata gari sun kai hari a unguwannin masu hannu da shuni a ƙasar Haiti da safiyar jiya Litinin, inda suka kashe akalla mutane 12 a cewar waɗanda suka shaida lamarin. Unguwar Pétion-Ville da ke wajen Port-au-Prince, babban birnin ƙasar, na daga cikin unguwannin da aka kai wa harin, kuma an gano gawarwaki akalla 12 a cewar mazauna unguwar da kafafen yada labarai. 'Yan bindiga sun shiga gidaje suka yi sace-sace a yankunan Labul da Thomason kafin wayewar gari, lamarin da ya tilastawa mazauna yankin guduwa. 'Yan banda yanzu unguwannin biyu na zaune lafiya a daidai lokacin da ƙungiyoyin ɓata gari ke kai hare-hare a birnin Port-au-Prince. Har ila yau hare-haren sun shafi kamfanin samar da wutar lantarki na Haiti, wanda a jiya Litinin ya faɗi cewa an lalata cibiyoyin kamfanin huɗu ba masa aiki gaba ɗaya. Hare-haren sun sa akasarin babban birnin ƙasar kasancewa babu wutar lantarki.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya saurare mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5 zango FM. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Ce ai in ka duba kamar kudu, su tuntunin ma sun fara waɗannan abubuwa shirye-shirye, kuma a arewa ma in ka duba sauran jihohi sun numfaso, kamar irin su Sokoto, su Zamfara, su Bauchi da sauransu, kuma sun amince akan cewa yanzu kawai a kirkiro ɗan sanda jihohin nan shine mafita.
So wai problem ɗin, solving problem ɗin shine a kirkiro 'yan sandan jihohi shine zai ba da ansa ga waɗannan problems ɗin? Ni kuma ana ma ba shi ba ne.
Ina tabbatar muku idan aka yi 'yan sandan jihohin nan an ba su amana, mutane ne suka zaɓe su, suna da haƙƙi su kare musu dukiyoyinsu da rayukansu.
Yanzu ga shi wasu jihohin sun fara create, amma akwai problem da yawa ko ta ina, ko me suke yi, me ake kullawa, har yanzu ga muna cikin problem ɗin.
Jama'a, sannunku da huta, barkamu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. A farkon wannan watan na Maris na ke ciki na shekarar nan ta 2024 ne ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram ta sace mutane fiye da 400 da suka hada da mata da ƙananan yara a jihar Borno. Kuma cikin wannan makon ne wani rukuni na 'yan ta'adda da ake cewa barayin daji ne suka kutsa wata makarantar firamare da ke garin Kuriga a jihar Kaduna, suka yi awon gaba da yara 287 da suka hada da kankananan yara fiye da 100 wanda shekarunsu 12 ne zuwa abin da ya kasa. Kwanaki kalilan bayan wannan na Kaduna, wani rukunin barayin kuma suka je suka yi awon gaba da ɗaliban wata makarantar tsangaya ta Musulunci da ke Sokoto su 15. Yanzu nan da muke kawo muku wannan shiri a yau, sai ga labarin ya fito cewa wasu sun je sun sake sace mutane 87 a ƙauyen Kajuru da ke nan jihar Kaduna da ya har ila yau. Kamfanin dillancin labarun AP ya ce daga shekarar 2014 zuwa yanzu an sace mutane sun fi 500,000 a Najeriya a sassa daban-daban. Ana cikin wannan ne kuma sai ga shi maganar sake kafa rundunonin 'yan sanda na jiha-jiha ta sake kunna kai. Wannan ta faru ne a watan da ya gabata lokacin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gayyato gwamnonin Najeriya suka zauna Abuja suna magana game da buƙatar kafa irin wannan runduna ta 'yan sandan jiha-jiha, wanda ba sabuwar magana ba ce, magana ce da aka daɗe ana yin ta. To amma dai wannan shine karo na farko da aka gwamnatin tarayya musamman ta gayyato gwamnoni a zauna a tattauna buƙatar yin wannan abin a aiwatar da shi, a ga cewa an kafa rundunonin 'yan sanda na jiha-jiha din, wanda abu ne da ke da sabanin ra'ayi tsakanin 'yan Najeriya daban-daban. Kada a manta da cewa Najeriya, wacce ke da mutane fiye da miliyan 200, duka-duka 'yan sanda 370,000 kawai take da su, wato ƙasa dai ga 400,000 da ya kamata su kula da mutanen nan miliyan 200. To dangane da wannan ne wakilinmu na Abuja Asa Maina Kaina ya je ya gaito mana wasu kwararan masana game da harkar tsaro a Najeriya. Ina muku maganar tsohon hafsan sojojin jiragen sama na Najeriya, wato retired Air Commodore Ahmed Tijjani Baba Gamawa, wanda shi yana goyon baya a kafa irin wannan runduna ta 'yan sandan Najeriya.
To amma tsohon kwamishinan 'yan sandan Abuja, ritaya mataimakin sufeto janar na 'yan sandan Najeriya Aliyu Garba, yana da bambancin ra'ayi game da wannan. Yana ganin kafa 'yan sandan jiha-jiha ɗin nan ba alheri ba ne. To Hassan, bismillah.
Malamai, barkamu da zuwa cikin wannan tattaunawa namu na Tsaka Mai Wuya. Kuma da Baba Gamawa, idan zan fara da kai, a bayyane ke karar cewar kana goyon bayan kirkiro 'yan sandan jihohi. Kamar kai, menene hujjanka na neman 'yan sandan jihohin nan?
Idan mai sauraro ya kula ya ga abubuwan da ke faruwa a Najeriya, kuma shekarun baya na yin magana akan wannan cewa mafita a yanzu dole ne a kirkiro 'yan sandan jihohi. Kuma alhamdulillahi, a shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu ya gani, ya yi tunani, kuma yanzu ya ba da umarni akan jihohi su je su zauna su fito da tsari yadda za a yi wa'annan 'yan sandan jihohi. Dalili ko shi ne, a yau in ka duba abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, shekara 18 muna fama da wa'annan rashin tsaro da istilaƙi da wannan masifa da ta samu ƙasar nan game da sha'anin tsaro. Kuma in ka duba 'yan sanda da muke da su a yanzu, ka duba yawan da muke da shi a Najeriya, an yi kiyasin cewa muna da mutane wurin miliyan 200. Sannan kuma 'yan sandan nan ba su kai zuwa ko ina ba. Kuma bayan haka an bar 'yan sandan nan ba a taimake su ba, ba ba su kayan aiki ba, ba a kula da lafiyarsu ba, ba a kula da ci gabansu ba da sauransu. A ba su dama ma su ɗauki 'yan sanda, har yanzu a kai a maro a dawo haka ake can. So abubuwa haka dole ne a jihohin nan a zauna a yi tunani a kirkiro 'yan sandan jihohi, because shi ne mafita. A yau
Amma iya kuma kana ganin waɗannan 'yan sandan jihohin, wato gwamnatin nan gaba ɗaya sun yarda da wannan shawara?
Sai ai ƙwarai da gaske, ai in ka duba kamar kudu, su tuntunin ma sun fara waɗannan abubuwa shirye-shirye. Kuma a arewan ma in ka duba sauran jihohi sun numfaso, kamar irin su Sokoto, su Zamfara, su Bauchi da sauransu. Kuma sun amince akan cewa yanzu kawai a kirkiro ɗan sanda jihohin nan shine mafita a bisa abubuwan da kamata a
AIG Aliyu Garba, in na zo gare ka, na san kai baka da goyon bayan cewar a yi 'yan sandan jihohin nan. Kamar kai kuma menene yasa baka goyon bayan kirkiro 'yan sandan jihohi?
To, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Abin da muke so a lura da shi a nan shine, na ɗaya dai, shin wai problem ɗin, solving problem ɗin shine a kirkiro 'yan sandan jihohi shine zai ba da ansa da waɗannan problems ɗin? Ni kuma ana ma ba shi bane. In dai har ana son a dubi abin da idon basira, mu tsaya mu kula, 'yan sandan da muke shi a Najeriya, in dai har kamar yadda shi ɗaya kuma ya ba da ansa cewa ana da ƙarancin personnel, ana da ƙarancin kayan aiki, ba duka ko ta ina suke a nan a ƙasar ba. To in ko za a tsaya a dubi abin nan da kyau, in a ce a yi creating waɗannan state police, a ba da chance da za a yi employing more su taru, kuma a ba 'yan sandan da general 'yan sanda da ake da su yanzu nan kayan aiki da abin yin aiki da yadda da kuma training yadda za su yi. To insha Allah inda aka wannan zai solve wannan problem. Rather than da ce za a creating state police, yanzu ga shi wasu jihohin sun fara creating, amma akwai problem da yawa ko ta ina, ko me suka suke yi, me ake kullawa, har yanzu ga mu muna cikin problem din.
A iya kuma Baba Gamawa, idan muka duba tun daman kaman shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana da wannan muradin na yin 'yan sandan jihohi tun ma yana gwamna. Ba ka tunanin cewa yanzu kamar shi Tinubu yana son ya tursasa ra'ayin sai kan gwamnonin nan domin a yi wannan 'yan sandan jihohi?
A'a, ba haka ba ne. Ai idan ka duba ka gani, abubuwan da ke faruwa shine a shugaban ƙasa Ahmed Tinubu ya yi gwamna a Lagos shekara 8, kuma yana da tunani irin wannan, tunda ya gwada ya gani lokacin da yake gwamna abubuwa da ya yi da kuma ci gaba da zaman lafiya da aka samu a jihar Lagos. A don haka kuma abin da nake faɗi shi ne, Abubuwan nan mu yi gaba mu ba. Yau maganin da muke shekara 18 ake fama da waɗannan 'yan ta'adda da kidnappers.